Rayuwar nan an gine ta ne akan tuntuɓe, an gine ta ne akan baka da lafiya, an gina ta ne akan ka sau kaya ka faɗi, an gina ta ne akan wajen aiki albashi ya yi delay, ko a ƙi samun albashi, ko a kore ka da wajen aiki. Rayuwar nan ta ginu ne akan ka daɗe baka samu haihuwa ba, ko in ka samu haihuwa Allah ya karɓi abin da aka samu. Rayuwar nan ta ginu ne akan iyayenka da ka saba da su, wata ran a ce maka sun rasu. Rayuwar nan ta ginu ne akan fitina da jarabawa da bala'i. Haka wannan surar take ta zo ta koya muna. Don shi ayoyi 13 na farkon surar kamar muƙaddima ne, su kwata-kwata suke faɗin wannan abin. Sannan sauran ayoyin sai su ba mu kisa Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma cewa ya sha jarabawa a rayuwa. Su ba mu kisa Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa shi ma ya sha jarabawa a rayuwa. Su ba mu kisa Annabi Shu'aibu alaihi salam, cewa shi ma ya sha wahala a rayuwa. Ya ba mu kisa Adawa da Thamudawa, a ba mu kisa Annabi Musa alaihi salam, duk domin a nuna muna ibtila'i ne rayuwa. Kuma wannan ibtila'i din, wannan sura ta zo kwacokam ta nuna muna mumini yake samu. Kamar yadda Hausawa ke cewa kaddara mumini take ci, in ta ci kafiri ta ɓaci. Haka Hausawa ke cewa ko? Haka Hausawa ke cewa. To wannan sura ta zo ta karantar da wannan, cewa mutane ba za su ce sun yi imani ba face sai an jarabce su. Don haka in ka ga jarabawa, kana sallah, kana ƙiyamun laili. Kuma wannan surar daidai take da wannan lokacin, kamar yadda kowace surar Qur'ani daidai take da wannan lokaci. Muna shan tambaya, "Malam, na yi addu'a, na yi addu'a, malam, gwargwado ina zuwa masallaci, gwargwado azumi Alhamis da Atinin da ni ake." Wata tsohuwa da ta zo gidana tana ban tausayi sosai, cewa ɗanta gwargwado yana kaza, yana kaza, yana kaza, amma duk inda ya sa hannu ne kuma sai abu ya lalace. Don haka tana ganin tunda yana azumin Alhamis da Atinin, tunda yana ƙiyamun laili, tunda yana zuwa makaranta, to bai kamata ya samu jarabawa ba. Ita kuma wannan sura ta zo ta gaya mana cewa gwargwadon yadda ka samu jarabawa, gwargwadon yadda Allah ke ɗaukaka darajarka. Ta zo ta nuna mana cewa ana samun jarabawa, sai dai wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai na masu tsoron Allah ne. Zai yi a jaraba idan mai gaskiya ya faɗa da marar gaskiya, ba dole ba ne mai gaskiya ya yi kaye yau, amma in a kwana a tashi sai kowa ya gane ashe tun daga ran farko mai gaskiyan ne ya kaye, mu ne ba mu gani ba daidai. Dole gaskiyar mai gaskiya sai ta fito. Duk yana cikin abin da wannan surar take koya muna.